Cikin ikon Allah gani tare da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala. Dokta, akwai abubuwan da ake gani, musamman ma da hannunka kake rubutawa a yanar gizo, da yake kawo muhawara. Wasu suna fahimtar abubuwan da kake faɗa, wasu kuma suna cewa ba su fahimce ka ba ko kuma bai dace ka riƙa yin hakan ba. Wato abin da ya shafi maganar iyayen manzon Allah mai tsira da aminci, a tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wasu kuma malamai suna ba da shawara kamar wato akwai abubuwan da ya dace ka lura da su kafin faɗar wannan, amma na ga kakan yi rubutu baka taɓa gazawa ko daina wannan maganar ba. Shin dokta, me yasa ka ɗau wannan matakin?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, mu dai musulmi ne da muka yi imani da Alƙur'ani mai girma, muka yi imani da dukkan hadisin da ya inganta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ilmin hadisin da ake cewa hadisi ya inganta ko hadisi ba inganta ba. Kuma mu nan duka mu masu imani ne da cewa ta nan ake sanin Allah, ake sanin annabinsa, ta nan ake sanin yadda za a bauta wa Allah, ake bauta wa annabinsa. Dukkan ayoyin Alkur'ani mai girma sun ƙunshi gaskiya, babu wani abu da yake na ƙarya ne. Kuma ibada ce isar da dukkan ayoyin nan na Alkur'ani, kowa iya ƙarfinsa. A gaskiyar lamari, haka nan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, su ma kowanne ne daga cikinsu gaskiya ne, domin ba mu da hujja da za mu ce wani hadisi mun tuhume shi bayan kuma ya cika dukkan ƙa'idojin da suke rubuce a ilmin hadisi, ko ta hanyar mu ikirari cewa hadisi kaza yana karo da an Alƙur'ani kaza. Wannan ba daidai ba ne. Ba mai faɗin irin wannan ko sai dai jahili, ko kuma wani wanda yake ba jahili ba ne, Allah ba shi karatun amma kuma ya ɗauki bin abin da ransa kawai yake so, tunda ko shaidan ma ai ba jahili ba ne, amma kuma ga irin yanayi da tawili da ya bullo lokacin da aka bullo da shi, lokacin da aka ce wa Annabi Adam sujuda, ya ta kawo wasu hujjoji irin nasa wanda ba hujjoji ba ne karɓaɓɓu a wurin Allah, ba hujjoji ba ne karɓaɓɓu a hankalci. Isar da kowane hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce idan mutum ya samu dama. Ba ce kowa dole sai a isar da wa'annan hadisai ba, kamar yadda kuma Alkur'ani ba ce dukkan ayoyin Alkur'ani kowa dole sai ya isar da su ba. Amma dai duk ayan da ka isar da nufin ibada kana da lada. Haka na duk hadisi da ka isar da shi ga sauran duniya iya ƙarfinka, nan ma kana da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta da gare shi, yana cewa: "Naddarallahu mra'an sami'a maqalati fa addaha kama sami'aha, fa rubba muballighin aw amin sami'in." A wata ruwaya: "Nabbarallahu imra'an sami'a hadithan minni fa ballaghahu kama sami'ahu, fa rubba muballighin aw amin sami'in." Hadisin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato Allah ya haskaka ko ya haskaka mutumin nan. Annabi ya masa addu'ar Allah ya haskaka shi. Sami'a maqalatan minni, da ya ji wata magana daga gare ni, fa addaha, maganar kuma ya ɗauke ta kamar da ya ji ta gare ni ya kai ta gaba. Annabi ya ce: farubba muballighin aw amin sami'in. Sau da dama wanda za a isar masa da magana ta bai ji ba shi lokacin da nake yi, wani ne ya je isar masa, ya zamanto ma ya fi haddacewa, ya fi wanda ya isar masa da ita haddace maganar, watakila har da aiki da ita da sauransu. A hadisi na biyu, Annabi sallallahu yana cewa: "Nadar Allahu ra'an sami'a hadithan minni." Allah ya haskaka ko ya haskaka mutumin nan da ya ji wani hadisi daga gare ni, wani hadisi ko ma wani irin hadisi ne, fa ballaghahu, ya isar da wannan hadisi, kama sami'ahu, kama yadda ya ji wannan hadisi, farba muballighin aw amin sami'in. Saboda haka wannan hadisi, Annabi sallallahu yana addu'ar nazara, yana addu'ar haskakuwa ga wanda ya isar da wani hadisin, sannan wani ya zo ya riƙa cewa a hadisi kaza da hadisi kaza Bai kamata a isar da shi ba a yau ko gobe ko a wannan zamani, sai bayan ko wata ɗaya ko bayan shekara guda sai an yi kaza. Gaskiya wannan akwai kurin fahimta. Ni a fahimta ta, ni ina fahimtar cewa ko wani hadisi ya cancanci a isar da shi, illa dai iyaka mai isarwai ya tabbatar da cewa a isar da shi kamar yadda yake rubuce, kuma ya zamanta ya kyautata niyya, innamal a'malu binniyat. Yau ko ayan Alqur'ani, karatun Alqur'ani ne ka zo kana yi domin a yabe ka, ji kana da daɗin murya, domin a san cewa kai ka iya. Kaga wannan ai ba Allah ka bautawa ba. Wannan kuma wani abu ne tsakaninka da Ubangijinka, mu ba za mu tuhume ka ba. In ka karanta Alqur'ani, za mu ɗauka ka karanta Alqur'ani aikin lada, ba za mu tuhume ka ba cewa ai kana yi ne saboda alfahari ko saboda abin. Haka nan ma hadisi, duk wanda ya isar da hadisi, kai ka ɗauko ka naɗa kanka kana tuhumarsa, me yasa zai wannan, zai isar da wannan hadisi, a watakila yana nufin kaza, ko yana nufin walakanta Annabi, ko yana nufin cin mutuncin Annabi. Kai ka hukunta masa wannan hukunci, akwai zalunci a ciki. Ka tsaya illa iyaka abin da ya faɗan nan daidai ne, gaskiya ne, shikenan. Ka masa fatan alheri, kama ka yi fatan ka isar da kowanne hadisin ko wani hadisi mai kama da shi. Idan kun fahimci wannan, ko ka fahimci abin da na faɗa yanzu, ni a matsayina na mai wa'azi, gwargwado ana min fatawa, wasu abubuwa za su zo na ba da misalai da sauransu. Saboda haka ni wannan hadisi, hadisai ne guda biyu da suke magana kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, hadisin Anas dan Malik, wanda Imam Muslim ya rawaito shi da wani Imam Muslim. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Aina abi? Ina babana?" Yana nufin babana dai ya mutu tun a zamanin jahiliya, yake abin da yake nufi kenan. Yanzu ina yake? Mana aina abi, yana aljanna ne ko yana wuta? Annabi ya ce: "Abuka finnar, finnar, babanka yana wuta." Mana babanka nan da ya mutu a zamanin jahiliya yana wuta, yana cikin wuta yanzu haka. Saboda haka mutumin ya juya, ba haka yake iya so ba ya ji, watakila tabbas za mu ɗauka watakila dai ba haka yake so ya ji ba, ko kuma dai yana so dama dai ya ji gaskiyar, kar mu ɗora masa abin da bai babu shi a rubuce. Falamma taqaffa, lokacin da mutumin ya ba Annabi baya, da ahu, Annabi sai kira shi, ya ce a zo masa da shi. Annabi sai ya ce masa: "Inna abi wa abaka finnar, lallai babana da babanka dukansu biyu suna cikin wuta." Hadisi abin da ya shafi mahaifin Annabi kenan, babansa. Hadisi na biyu ya shafi gyatumarsa ne, shi ma hadisi ne sahihi, Imam Muslim da wani Imam Muslim sun rawaito shi. Abinda hadisi yake cewa, Annabi sallam yana ga duniya: "Ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li." Na nemi izinin Ubangiji na na nema wa gyatumata gafara, amma bai bani izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Sannan nemi izinin sa in ziyarci kabarinta inda take, don yana kan hanya ne, ya biyo ta hanya daga Makka zai dawo Madina. Allah ya bani izini, amma bani izini na gafarta mata. Wannan hadisi ne ingantacce. Idan ka koma abin nan a cikin littafin tafsiri, musamman littafin tafsirin Imam Tabari, za a ga cewa ina sababin saukar wannan aya, abin nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta, Annabi Allah yake cewa baya halatta ga muminai su nema wa mushrikai gafara ko da sun zamanto makusantansu ne. Na ga cewa sabab yana daga cikin sababin nuzulin wannan aya, neman da Annabi yayi wurin Ubangiji na ya nema wa, izinin da Annabi ya nema wurin Ubangiji don ya nema gyatumarsa abin nan gafara. Almuhim, wa'annan hadisai ne ingantattu. Annabi ya faɗi wannan hadisai, kuma duk sun cika sharuɗan ingancin hadisi da ilmin hadisi ya tabbatar. Maluma daban-daban na masu ruwaito hadisi su ruwaito su, babu wani wanda ya mu'arada kan wannan. Masu sharhan hadisi irin su Imamun Nawawi, kafin zuwan su Imamun Nawawi, hatta Qadi Iyad. Qadi Iyad shine mai littafin abin nan Ashifa bi Ta'rifil Mustafa. Duk wani littafi da ake gadara da ya ba da haƙoƙin Annabi, ya girmama Annabi, ya yi abin nan, babu wani littafi kamar littafin Ashifa.
Ashifan nan littafi ne na Qadi Iyad. Qadi Iyad ya yi wa Sahihu Muslim sharha. A cikin sharhansa shi ma ya tabbatar da cewa mahaifan Annabi sallallahu sun mutu suna mushrikai da ya zo sharhin wannan hadisi. Domin wannan shine hakikanin lamari. Kuma kamar yadda muka ce, ko kamar yadda Mulla Aliyu Alqari yake cewa, wannan matsala matsala ce ta ijma'i. Gaskiyar lamari kenan. Babu rikici a cikin wannan matsala, matsala ce adiya tabi'iyya a wurin sahabbai. Babu wani rikici tsakanin tabi'ai cikin wannan matsala, babu wani rikici tsakanin tabi'u tabi'in cikin wannan matsala. Duk wayannan karnoni guda uku, alqurunul mufaddala, babu wani wanda ya fara kokonton wannan matsala cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su mutu akan musulunci. Wannan abun haka yake. Wannan bid'ar kyamatar ko a ce iyayen Annabi sun mutu ba musulmi ba, ko suna cikin wuta, ko ƙaryata wa'annan hadisin, ko ikirarin cewa sun mutu muminai, wannan bid'a ce ta Shi'a Rafida, kamar da Shekul Islam yake bayyanarwa cikin littafinsa Minhajus Sunnatun Nabawiyya. Su suka fara wannan. Su a aqidar su duk wani abin da ya shafi Annabi duka muminai ne, har Annabi Adam, daga mahaifinsa da mahaifiyarsa da kakanninsa, kowane ne mumini ne har zuwa Annabi Adam. Wanda kuma kaga wannan ƙarya ne, ƙarya ta ma Alƙur'ani ne. Domin daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Annabi Ibrahim. Shi ko mahaifin Annabi Ibrahim, kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani, ai ba musulmi ba ne mahaifinsa. An gama irin rikici kai kawo da aka yi dai da shi. Amma a duniyar Ahlus Sunna masu aiki da Alƙur'ani da sunna, ba a fara wannan magana ba sai a shekarun baya-baya. Ƙurɗubi ya yi bayaninsa cikin Taskira, wanda ya fara neman tawili wa hadisin. Sannan Abubakar ibn al-Arabi ya fara kawo tawili wa hadisin. Uwa uba a ƙarni na 10 Suyuɗi ya zo har ya yi rubutu, ya yi ƙananan littafi har wajen shida, yana ƙaryata hadisin. Wani lokaci yana da warware kansa, wani lokaci ya ce iyayen Annabi mu'minai ne, wani lokaci ya ce a'a, an tada su sun yi imani daga ba suka mutu, wani lokaci ya ce yanzu dai ba za a ce mu'minai ba ne, ba za a ce ba mu'minai ba, sai ranar kiyama tukunna za a musu jarabawa, irin dai wannan maganganu. Saboda haka wannan magana magana ce wacce take wadiha. Kuma ko maluman mu nan abin nan, Imam Al-Albani ya yi bayani sosai kan wannan matsala, Bin Baz ya yi bayani kanta, abin nan, Usaimin ya yi bayani kanta. Amma ni abin da albishir da zan muku shine, ni ma na yi rubutu bayan wannan ɗan maganganu da suka taso, da wasu masu adifa da wane ne, da kuma wasu masu hamayya da maluma masu sun kira zuwa ga suna da sauransu. Na ga cewa na ya kamata ne ma na rubutu. Na rubuta littafi mai suna Alƙaulun Nasu fi Abawain Nabiyil Mamduh. Wannan littafi yana dab da ya fito, littafi bugeke, kuma Allah da kyauta ma za mu raba shi ga wanda duk Allah ya ba zai samu wannan littafi.
Na'am, yawa, to in haka ne dokta, kafin lokacin da mahaifin Annabi Allah ya musu rasuwa, ba a zan ce shi kan ma mahaifin Annabi ya haife shi, mahaifinsa ma baya raye. Kuma bayan 'yan shekaru kaɗan Allah yi wa mahaifiyar tasa ma rasuwa. A wancan zamanin da mahaifansa suka rayu nan, akwai waɗanda akwai wani addini ne mutane ko duk mutanen da suke wancan zamanin, wannan lokacin da Turawa ke kira, ina ji irin sa yake kira Dark Age, lokaci na duhu ɗin nan, duka ba musulmi ba ne?
Eh, kamar da kai bayani, da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi zamanin su kafin musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya zo. Mahaifinsa Allah ya masa da su tun ma ba a haife shi ba, yana ciki. Ya masa bayan ta haife shi bata jima ba Allah ya mata rasuwa. Kuma ka san bai samu manzanci da annabci ba sai da ya shekaru 40 a duniya. Saboda haka da mahaifiyarsa da mahaifinsa duka sun rayu ne a zamanin da ake kira zamanin jahiliya kafin musulunci. To amma su da suke Makka, su ai da'awar annabawa ta riske su. Ya kamata a bambanta wannan. Ba dukkan mutanen jahiliya ba ne da suka rasu a cikin jahiliya da da'awar annabawa ba ta riske su. Su mutanen Makka da'awar Annabi Ibrahim ta riske su.
Shi yasa ko kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu wanda su suna cikin aljanna, akwai kuma wasu wanda Annabi ya yi nassi cewa 'yan wuta ne su. Kenan ba su da wani uzuri a shirkan da suka yi a wannan lokaci. Wannan ko ba wani na faɗa ba, in ka duba, in ka dai sharhin hadisin mai Imamun Nawawi da sauran maluma duk sun yi wannan bayani. Saboda haka wani ma ya zo ya ce zai kawo hujjar cewa to ai abin nan litunzira qauman ma unzira abin nan ma tunzira aba'u wa hum gafiluna, wannan duk bata taso ba. Hadisi in ya inganta baya karo da ayar Alqur'ani. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan baya karo da qadiyar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun riski addinin Annabi Ibrahim. Wanda ya riski addinin Annabi Ibrahim sa ya fahimta, domin manzanci ɗin nan kamar yadda maluma suke cewa, kuma Albani Allah ya saka masa da alheri yayi wannan bayani. Idan kai ka ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan ɗin nan, kowa sai aiko masa da manzo. Mu ma yanzu wannan zamani muna iya cewa mu ma yanzu mutum bai musulunci ba abin da zai same shi, domin ba da Annabi Muhammad muka yi zamani ba, amma da'awarsa ta risko mu, muna iya karanta da'awarsa, ana iya karanta mana, ana fahimtar da mu. Su ma mutanen Makka a wancan lokacin su ma sun san da'awar Annabi Ibrahim alaihi salam. Kamar da muka ce har Annabi aka aiko Annabi Muhammad akwai wasu wanda suke hunafa, ba sa shirka, sun san bautan gumaka ba daidai ba ne, suna zuwa kuma aikin hajji. Wannan duka alamomi ne, wani gurbi ne na irin addinin da Annabi Ibrahim ya zo musu da shi. Sannan kuma har yanzu kamar da muka yi bani a wannan littafi, ya ta yi watakila a hira ɗan jarida, watakila abin nan, ina son tabbatar wa mutane cewa babu karo tsakanin abin da ya shafi iyayen Annabi da faɗar Allah wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula dalala ce amma akan wanda ba aiko musu da manzo ba. Idan muka ɗauka cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma hukuncin su hukuncin wanda da'awa bata riske su ba ne. Shi ko wannan hadisi nassi ne a kansu, saboda haka nassi dilala ce kasa yake da ita. Shi kuma dilala amma da dilala kasa lokacin da suka haɗu akan gabatar da dilala kasa ne akan dilala amma. Saboda haka babu karo da juna. Matukar hadisi ya inganta, kar ka suranta cewa ya karo da aya, balantana ka ce za ka ta ɗaya daga cikinsu. Kowanne ne da irin zamansa, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
No. Dokta, akwai masu cewa waɗanda suka sassauta lamarin suka ce watakila manzo Allah na nufin irin su Abi Lahabi ne, ba babansa Abdullah ba ne. Me za ka ce?
Na sani suna faɗin irin wannan, amma ai wannan ana kiransa neman wasa da ayoyi. Asalin aka ce uba, uban kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan baffansa Abu Talib, baran da Annabi ya kira baffansa babansa, sai dai ce ya ammi. Ko lokacin da ya zo mutuwa yana cewa ya ammi kul kalimatan, ya ammi, ammi yake cewa, bai ce ya abi ba. Haka Annabi yake bayani wa baffansa Abu Talib, ya baffa, ka faɗi wata kalma da zan riƙe mai da ita hujja gare ka a gaban Allah maɗaukakin sarki. Wato ya ce la ilaha illallah, bai faɗa ba. Annabi ya ce abi, sannan kai kuma yanzu ka riƙa cewa a ba abi ba, ba babansa ba ne yake nufi, kana nufin, yana nufin abin nan Abu Lahab yake nufi. Wannan ai harka ce ta ɗan bidi'a, musamman wannan abin bakin ciki ne ka ji wani mai ikirarin sunna yana irin wannan magana. In aka buɗe wannan ƙofa kuma ai shikenan gabu da maganan majazi da wane da sauransu, kuma shikenan sai mu koma ɗan bidi'a kuma a riƙa cewa sallan nan ma duk ba abin da ake nufi kenan. Wannan ba da haka ɗan bidi'a sufaye da sauran mulhidai suka bata addini ba, ba daidai ba ne irin wannan. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, lokacin da Ibrahim ya ga babansa Azara, ka zo ka ce a ai ba babansa yake nufi ba, yana nufin babbansa ne. Duk ayan Alqur'ani ana cewa abi abi, haka Allah yake cewa game da Annabi Ibrahim, kai ka ce duk ba daidai ba ne, yana nufin babbansa ne. Kuma ka kira kanka ahlus sunna ko ka kira kanka mai kishin musulunci, wannan gaskiya ba daidai ba ne, hatsari ne sosai.
Dokta, kusa da ƙarshe.
Na'am.
Me za ka ce wa waɗanda suke jan hankalinka cikin malamai salafa masu ƙwazo ainu Na ga sun yi bayanai inda suke ba da shawarin cewa da dokta ka dakatar da irin wannan abin, saboda zai yana kawowa wato muhawara da rashin jituwa tsakanin mutane.
Eh, ina ga wannan ai wato kamar da na ga maka, na riga na yi shimfiɗa. Idan Dr. Jalo zai yi wannan bayani domin a yabe shi, ka ce Dr. Jalo ɗin nan ya iya fito da abubuwa da sauransu, ko don a kawo rikici, Dr. Jalo ya zama to azzalumi wa kansa, kuma aikin wuta yake yi. In kuma ya yi ne saboda ibada, kamar yadda yake ambato wasu matsaloli idan munasaba ta taso ko karantarwa ta taso, wannan kuma ya abin da yake daidai. Amma kai kanka yanzu ka riƙa tuhumar Dr. Jalo ya kawo wannan magana, ka riƙa ɗaukansa kana tuhumarsa cewa ai yayi ne domin ko don ya kawo hargitsi cikin mutane, kai ma ka zalunce shi. Domin asali abin da mutum abin da in daidai ne ba saba shari'a a zahiri, ko da baka san shi ba, ka ɗauke shi akan daidai ne, ka masa fatan alheri. Sannan kuma mu a ƙungiyar Izala, idan ka buɗe wannan ƙofa, ƙungiyar Izala ma sai a watsa ta.